Sha ta kuma har na baki lamarin wasu na daban haushi, in na ji dole ne zan saki dubo alama a fuskata, wallahi zaki san na soki ki bar batu na wasa, buri na ni in ganki dama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Dakan Daka, wallafar Hadiza Di Auta. Tun daga nan nauyin barcin da na yi ban farka ba har zuwa ƙarfe 10 na safiya. Ko shi maganganun da nake ji sama-sama ne yasa na buɗe idona. Suka sauka akan fuskar wanda ya kawo mu asibitin da motarsa. Na ji hakan ne a bakin mama a lokacin da take min bayaninsa da taimakon da ya yi mana. A take na ji na ya buga sanadin kallon da muke yi wa juna ido cikin ido. Sannu, ya ƙarfin jikin? Na amsa masa cikin nauyin baki saboda gaba ɗaya wata kasala ta sauka a jikina sanadin kallon da muke yi wa juna. Shiru na ɗan lokaci bayan ya yi min addu'ar samun sauƙi, mama ta ce min ki ƙara yi masa godiya saboda shine ya ganki ya kai wa 'yan sanda rahoton ya ganki. Ɗan satar kallonsa na yi kafin na kawar da ido na gefe, na ce masa na gode. Yana murmushi ya ce babu komai, kafin mama ta ɗora da yi min bayanin halin da suka shiga a lokacin da ba su ganni ba. An yi dacen dama can mun kai musu sanarwar kin ɓata, kuma sun karɓi lambata akan idan an ganki za su kira su sanar da ni. Dan tun da lokacin dawowarki ya wuce baki dawo ba, hankalinmu ya tashi saboda mun yi ta kiran wayarki ba mu samu ba. Hakan ya sa babanku ya je makarantar aka tabbatar masa da kin yo gida. Jin batun ya ƙara tayar mana da hankali, amma ban bari zancen ya fita ba sai da na tabbatar da baki gidajen da na yi tsammanin a can kika je. Ana salar magariba unguwa ta ɗauka kin ɓace ba a ganki ba, saboda babanku ya sanarwa da malam Liman ya yi masa addu'a ko za a dace. A nan kowa hankalinsa ya tashi, aka shiga jaje da taya mu neman kilungu da sako a cikin garin nan na Kano. Ƙannan ki sai kuka suke yi, abin da ya ƙara ɗaga min hankali kenan. Na bazama yawon neman ki inda nake fatan cin karo da ke a mace ko a raye. Dole ta sa na dawo gida misalin ƙarfe 12 saura. Ko shi sai da babanku ya dame ni da kira a waya. A nan ne na dawo, akan na dawo da asuba sai mu sake zuwa wasu wuraren da ba a je ba. Lokacin da ma 'yan sanda suka kira ni a waya suka sanar da ni an ganki, ban sanar da kowa ba, na fito gidan gudun kar ya ce ba zan fito ba cikin tsohon dare, domin ƙarfe 1 ne da minti 13 a lokacin da na duba agogon wayata. Bayan na fito gidan ina sassarfan da ban san ina nake jefa kafafuwata ba, don ban samu abin hawa ba, kuma ban ji tsoron duhun daren ba, ballantana na yi jinkirin nufar inda aka sanar da ni. Ko da na isa inda suka kwatanta min ƙarfe 2 ne da minti 16, ganin halin da kike ciki yasa na ƙara ruɗewa, domin ban yi zaton kina da sauran numfashi ba. Sai da wannan bawan Allah ya watsa miki ruwa sannan na ji na dawo hayyacina. Shin menene ma sunanka don mu sani idan mun tashi bayani? Ta ƙare maganar tare ɗora kanta akan fuskarsa. Murmushi yayi sannan ya ce mata sunana Nura, ni ma ɗan kanan nan ne amma mazaunin garin Zaria saboda a can nake aiki, kuma daga can na fito saboda wani babban uzurin da ya hana ni barin safiya ta yi na baro garin, da niyyar idan na gama abin da ya kawo ni na juya gudun na shiga haƙƙin lokacin aiki na, dan na so sai weekend na zo amma babu yanda na iya. Ana tashi daga wurin aiki na bugo mota na nufo nan. Ko na shigo garin ɗaya saura minti 20, daman tun akan hanya na ji motar tana cije min. Ina kawowa daidai inda take na yi fakin na fito, sai da na gama binciken mota ta na gama abin da zan yi mata na rufe. Cikin sauri na tayar da ita, ina tsaka da bata wuta, hasken da ya game gurin ya sa na hango ta kwance a bakin bishiya. Ido na zaro tare da ƙara dallare wurin da fitilar motar. Babu shiri gabana ya faɗi saboda zuciyata ta tabbatar min da mutum ne a kwance kuma ɗiya mace. Cike da fargaba na fito, amma ban kashe motar ba, na yi ma wurin tsinke ina zara ido cikin matsanancin tashin hankali. Na koma mota da gudu saboda tsoron a ce gawa ce aka jefar, kar na je na taka sawun ɓarawo cikin rashin sa'a. Sai dai har na yi wa wurin nisa hankali na bai dawo jikina ba saboda zuciyata ta ɗarsa min na kai wa 'yan sanda rahoto. Fakin na yi sannan na janyo wayata na kira wani aboki na ɗan sanda, na yi masa bayani tare da kwatancen inda nake a lokacin da inda na ganta. Sannan na jira har suka zo, na yi musu jagora zuwa wurin da take. Sai da aka yi ta ɗaukar ta hotuna sannan aka ce a jira sai danginta sun zo, saboda mun yi ta zuba mata ruwa bata farfaɗo ba. Hakan yasa dukkaninmu muka yi jingun jingum saboda tunanin ta rasu. Halin da kika shiga a lokacin da kika zo yasa na yi ƙoƙarin sake zuba mata ruwan ko za a dace, dan har na ce a kai ta asibiti, wanda daga cikin su ya ce ta mutu, a dai jira ku ƙaraso tukunna domin a san abin yi. Sai gashi ashe da sauran ranta, Ubangiji ya bata lafiya. Kuma dangane da abin da ya faru, 'yan sanda sun yi min bayanin zoben da aka gani. Insha Allahu za a binciko duk wanda ke da sa hannu a cikin lamarin nan domin a hukunta shi. Amma ni yanzu zan koma Zaria saboda na yi lattin barin garin, amma dukkan abin da ake ciki zan ji a waya kafin na dawo. Mama, ki bani lambar ki, zan dinga kiran ku na ji jikin nata kafin.
Na dawo. Mama ta miƙa masa wayarta ta ce ya duba akwai lambarta a ciki. Tana karɓa ya saka lambarsa a wayarta ya kira kansa. Tana shiga ya miƙa wa mama wayar. Ya yi mana sallama kafin ya kalle ni ya yi min wata addu'ar samun sauƙi ya fice. Bayan ya fita babu jimawa wata nurse ta shigo da ledoji guda biyu manya ta ce shine ya ce a kawo mana. Sannan da bayanin dukkan abin da aka kashe min a cikin asibitin, ɓangaren jinyata da magani na duka ya ɗauke nauyin a kansa. Mama ta fashe da kukan murna tare da addu'ar Allah ya biya shi ya kuma tsare shi a dukkan inda yake. Shiru kawai na yi amma zuciyata cike da tunanin fuskarsa da kalar murmushinsa. Haka kawai na ji ya burge ni, musamman da na tsinci kaina da tuna labarin da ya bayar wanda ya nuna ƙarara shi mutum ne mai tsananin imani, tunda har ya kasa tafiya ya bar ni a cikin halin da ya ce ya ganni. Bai ji tsoron a tuhume shi ba ganin rashin gaskiya ta yi yawa a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Tun daga lokacin na faɗa kogin tunaninsa a duk wani motsi na, hakan ya ƙara min kuzarin ƙarfafa kaina har aka sallame ni bayan na yi kwanaki 2 a asibiti, kuma an tabbatar da cewa ban da wata matsala sai ta budurci na da na rasa wanda aka yi min faci a wurin aka gyara barnar da aka yi min, domin har zuwa wannan rana da nake ba da labari ba a gano tantagaryar wanda ya yi min aika-aikar ba. Duk da zuciyata ta tabbatar min Dr. Kal ne, duba da zobensa da aka gani a hannuna wanda ban sanya aka yi ya zo min ba, domin shi da aka tuhume shi akan batun nuna waye zoben nasa bata yayi. Sannan ko da aka je binciken gidansa akan kes ɗin ma baya gari. A lokacin da abin ya same ni an tabbatar kwanansa 2 da barin gari. Sai dai daga ni har mama mun yi amanna da shi ne ba kowa ba, duk da hukuma ta wanke shi amma mu bai wanku a hannunmu ba. Kasancewar mama ta dunkule maganar daga ni sai ita sai su 'yan sanda, babu wanda ya san abin har Baba Ahmadu idan aka cire Nura. Zaman asibitin da muka yi ma mama cewa ta yi Gombe na je, shine ta je ta taho da ni, dan bana mantawa duk wanda ya kira ta a lokacin da muke asibiti nuna masa take muna kan hanyar dawowa gida, saboda a yanda ta ce min tun cikin daren bayan an kawo ni asibiti da Baba Ahmadu ya kira ta, ta yi masa bayanin tana kan hanyar zuwa Gombe dan ta ji labarin can na nufa, yayi zaman sa kada ya ce zai biyo ta, ita ce za ta dawo da ni. Hakan yasa duk masu jaje bata bari sun ga tafiya ta ba, dan idan na zauna bana tashi sai an tabbatar da babu kowa a gurin, kuma babu wanda zai shigo idan ta danna wa gidan sakata, kasancewar ta kware a boyen kurwa. Har Baba Ahmad ya bar duniya bata saki ƙofar da zancen ya shiga kunnensa ba. Tare da ita suka yi min faɗan tafiyar ta ce na yi ba tare na sanar da su ba. Na shiga kuka ina ba su haƙuri da abin da ta tsara min na ce a matsayin kare kaina, domin na tsayo akan sanin da na yi ba za su bar ni in tafi ba, shi yasa na saci hanya na tafi da niyyar sai na isa garin sai na kira su. Hakan ya saka na kashe wayata dan kada a kira ni a same ni. Bayan tun daga ranar ma ni ban sake saka wayata a idanuwana ba. Na yi asarar ta daga ita har layuka na da memory na duka, bayan abubuwa masu muhimmancin da nake ajiyewa dangane da karatuna waɗanda ke taimaka min sosai. Bayan sati ɗaya da faruwar wannan al'amari na shirya na je makaranta saboda bitar karatun da aka yi mana duk ba da ni ba. Gashi a lokacin ana saura kwana 4 mu zana jarrabawar council. Sai dai yanayin kallon da ake yi min tun a farkon shiga makarantar yasa na ji na fara tsarguwa, saboda jikina ya bani cewa kamar an san abin da ya faru da ni. Babban abin da ya jefa ni a komar tunani ganin yadda Abida take jefa na da wasu maganganu da suka hana ni numfashi mai ƙarfi, domin a cikin mutane ta fara yada min magana akan na ci amanar ƙawancen da ta yi da ni. Gashi na janyo ko kwatance na aka tashi yi ana haɗawa da ita a matsayin ƙawata. Ban iya furta komai ba saboda na yi amanna da cewa asirin da mama ke rufewa ne ya buɗe. Sai dai a lokacin da na karɓi kira daga shugaban makarantar na ji labarin ya sha bambam, domin kuwa laifi biyu aka ɗora min waɗanda dukkaninsu ban san lokacin da na aikata ba. Na farko satar zoben Dr. Khalid da aka ƙaƙaba min, sannan abu mafi taɓa zuciya da ruhi hoto na tsirara da aka nuna min a matsayin abin da ya raba ni da cikar burina, domin sun ɗora alhakin akan laifin da na yi aka kore ni daga makarantar. Sanadin wannan hoton da aka ɗauke ni tsirara ban san lokacin da abin ya faru ba. Kasancewar hukumar makarantar kawai aka mallaka ma hoton, babu wanda ya gan shi, sai dai labarin sanadin hoton da na yi tsirara ya sa aka kore ni daga makaranta. Ranar haɗiyar zuciya ce kawai ban yi ba, amma na ci kuka irin wanda ban taɓa yi ba tsawon rayuwata. Mama kanta kasa bani haƙuri ta yi, don ita ma abin ya dake ta matuƙa. Macen da bata zama kullum tana tsaye kamar agogo tsabar aiki, amma sai ta koma tamkar mutum mutumi a cikin gidan. Baba Ahmadu kullum wa'azi yake yi mata akan ɗaukar kaddara, sai dai jiya yau dan bata ɗauka ba. Wasa wasa ciwo ya sako ta a gaba, tun tana shan ƙwayoyin magani har muka je asibiti. A tashi guda likita ya sanar da mu tana ɗauke da ciwon hawan jini, domin zancen korar da aka yi min a makaranta ya zagaye unguwarmu tare da bayanin hoton da aka ce na yi wanda ya janyo min kora a sanadinsa. Abin sai ya koma tsegumi da zancen ko Gomban da na je wurin wani saurayi ne na tafi. A cewar su shi yake ɗauka ta muna yawo gari gari, shi yasa a ranar aka neme ni ba a ganni ba na bi shi can.
Yayin da wasu ke ƙoƙarin kare ni da shaidar babu ruwana da maza. Hasali ma ba su taɓa jin an ce ga wani da nake kulawa ba, har ina soyayya da shi ba. Damuwar ta ƙara yi wa mama yawa, tun tana masifa har ta haƙura ta koma kallon mutane da ido. Domin dalilin hakan ta ɓata da mutanen unguwar da yawansu saboda guntayen tsegumin da ke dawo mata kafin ta toshe hanyar da suke isowa kunnenta. Na yi zaman gida wata 5 kafin aure ya ƙullu tsakanina da Nura bayan gwagwarmayar da ya sha akan masu kawo masa tsegumi da jita-jitar da ake yawo da ni a kanta. Duka ya saka auduga ya toshe kunnensa, duk da ta ɓangare na bai samu karɓuwa ba. Ba kuma son sa nake yi ba, kawai dai bana iya auren shi ne a matsayin mutumin da ya san da zaman ƙaddara ta. Mama ce ta ƙarfafa min gwiwa tun a ranar da ya bayyana min abin da ke ransa. Na sha yin kuka a ɓoye saboda ganin mama ta yi amanna da auren 100% bayan ni ina ƙoƙarin kaucewa al'amarin saboda gudun gori da kalolin halayen maza waɗanda na ji ana faɗa, domin auren da ya mutu a unguwarmu ya fi 5 a lokacin. Kuma wanda ma aka kai da budurci kenan, ballantana ni da na zamo bazawarar ɓoye budurwa a ido. Sanadin farin cikin mama na yarda da auren Nura, ganin zancen mutuwar take yi ko yaushe. Akan na aure shi tun kafin ta mutu bata ga zuri'ata ba, kafin ta damƙa masa ni amana a ranar da za a kai ni gidansa. Kuma ranar da aka ɗaura mana aure, na ci kuka kamar ba gobe, ganin rana ɗaya aure ya raba ni da gatana. Hakan yasa tun kafin bikin kuka ya aure mu daga ni har ita, wanda nake da tabbacin rabuwa da ni ne ya janyo mata shi bayan kaddara kashi biyu da ta same ni, rasa karatuna da kuma rasa budurcina. Amma da na nutsu cikin nazari, dole na koma yi wa Allah godiya, saboda sanadin hakan ne na samu mijin nuna wa sa'a, domin ko lefe na abin kallo ne. Bayan gidan da aka kai ni mutane sai son barka suke yi. Cikin ɗan lokaci na zamo zara a cikin taurari, domin Nura ya yi min riƙo irin na marainiya, kuma ya yi min gatan da ban yi zaton zan same shi ba. Sabbin suturu yake yi min lokacin biki ko suna, haka ya ɗaga daraja ta. Bayan kuɗin da yake bani ina kaiwa a duk lokacin da wata hidima ta kama a cikin danginsa ko nawa. Mama kullum baya gajiya da kyautata mata, musamman a lokacin da Baba Ahmad ya rasu, gaba ɗaya nauyin gidanmu ya ɗauka. Tun ina masa godiya har na koma kukan murna, kuma duk da haka ban taɓa samun ciki ba, ballantana ɓari, amma bai taɓa nuna min jin haushinsa ba. Idan ma na yi ƙorafi shi yake kwantar min da hankali, wai rabon ne baya kusa. Ni ma duk da ina son na ga irina a duniya, matsin lambar mama ya fi damar min kaina akan jinkirin rashin haihuwar, domin ta sha saka ni a gaba da nasihar idan ma wani abun nake yi wanda yake hana na haihuwa to gara na daina. Na sha yi mata rantsuwa akan ban taɓa shan komai ba, amma ba ta yarda. Gani take yi mu muka hana kanmu samun cikin da gangan muka zaɓi tsarin Turawa. Karatun da Umar ya yi ma shi yake bani kuɗin da nake tallafawa da su a matsayin tawa gudunmawar, saboda ban da wata sana'a. Sai a lokacin da na haɗu da Binta, sanadin tafiyar mota daga Gombe zuwa Kano, a nan ne Allah ya haɗa ƙawancenmu bayan mun yi musayar lambobi. Cikin ɗan lokaci Allah ya haɗa jininmu, wasa-wasa har muka zama ‘yan uwa, domin kafatanin danginmu babu wanda bai san da ƙawancenmu ba. Hidimarsu ina zuwa, ita ma tana zuwa harkokinmu, musamman duba da mama idan jikinta ya motsa. Kafin riƙon Sakina ya dawo hannuna, ta zamo min ƙawar kirki da kuma bani shawara, waɗanda a yanzu nake jin da a ce na karɓe su kuma na yi amfani da su, da wataƙila abin da ya faru bai faru ba. Amma kuma tunda mai afkuwa ta afku, don Allah kowa ya yi haƙuri, a bar wa Allah ya yi nasa ikon. Saboda haka nake baiwa kowa haƙuri dangane da abin da ya faru, kamar yadda na haɗa auren Nura da Sakina da zuciya ɗaya, a yau ma da zuciya ɗaya nake sadaukar mata da shi har lahira a matsayin mijinta, kuma na haramta wa kaina mijin ƙanwata. Don Allah ku shige min gaba ya bani takardata. Ina musu fatan zaman lafiya da zuri'a mai albarka. Mama kuma Allah ya ƙara haskaka kabarinta kuma ya kyautata makwancinta. Zan zauna a gida da su Ummi har zuwa lokacin da Allah zai kawo min wani mijin da zai iya ɗaukar nauyina da su baki ɗaya. Shiru ɗakin yayi na ɗan lokaci kafin Baba Mamman ya sauke wata gwauruwar ajiyar zuciya. Yana ƙoƙarin yin magana, Baba Sani ya tara numfashinsa da cewa, ikon Allah, haƙiƙa Nura ya yi kuskuren fito da wannan maganar a irin wannan lokaci, kuma bai kyauta wa amanar da ya yi niyyar riƙawa ba tun a farko. Don da a ce ya san yana buƙatar budurwar da yake kwaɗayi, da ya yi aurensa cikin lumana, ba irin wannan zai yi ba. Saboda ni zumuncin ku nake kallo, wanda ba ma fatan wannan matsala ta zamo silar lalata shi. Don haka ina mai baki haƙuri ɗiyata, akan ki yi haƙuri ki bar zancen rabuwa da mijinki, kuma ki ci gaba da addu'a, ki bar wa Allah komai kafin mu ga tsarin da zai yi a gaba.
Allah shine shaidar har zuciyata bana fatan rabuwarki da Nura, amma kai Malam Mamman ya ka gani? Saboda rabuwar auren ba alkhairi bace, musamman irin wannan mai rikicin da za a dinga ganin laifin juna a kowace fuska. Gyara zama Baba Mamman yayi kafin ya ce, kamar yadda ka faɗa babu alkhairi a cikin rabuwar aure, haka ne babu tantama. Amma ni a ganina tunda har wannan zancen ya kutso a irin wannan lokacin da kowa yake a wuya, to gaskiya zai yi wahala a samu zaman lafiyar da ake buƙata. Dan da bai yi barin zancen maganar a gaban ita Sakinar ba, wataƙila a samo hanyar warware matsalolin ko da ba a yi wa kowa abin da yake so ba. Sannan abu na gaba, tun daga ranar da aka yi rikicin daga shi har ita Sakinar ba su sake waiwayar kowa a cikinmu ba. Don haka yana da kyau a bar shi da zaɓinsa kamar yadda ya nuna a zahiri hakan yake. Ni ma abin da na hango kenan baba, kuma wallahi har zuciyata a yanzu ba zan iya wani zaman aure da shi ba. Takardata kawai nake so a wurinsa, saboda ko na so yi masa biyayya, zuciyata ba za ta bari ba. Bugu da ƙari kuma ba zan iya haɗa miji da Sakina ba. Don haka ne ma na ce na haramta wa kaina shi, kuma na bar mata shi har gaban abada. Sannan ina so ku shaida, na yafe musu dukkan abin da suka yi min mara daɗi, don na yi imani da komai tsare yake daga Allah. Dama can Allah ya nufa shi da ita za su zauna ma'aurata. Mu ne kawai Ubangiji ya rufe wa idanun ganin abin, sai da lokaci ya bayyana kowa ya gani. Ni fa anti gaskiya ba zan taɓa yafe wa Sakina ba matuƙar aurenki ya mutu a sanadinta. Zancen Umar kenan yasa na yi hanzarin cewa kada ka yi jayayya da hukuncin Ubangiji mana Umar. Ni ma da ka ga na ƙi karɓar ƙaddara a farko, sharrin zuciya ne kawai, amma da na yi nazari komai rubuce yake tun kafin mu zo duniya, dole na jingine son rai na kama hanyar gaskiya. Don haka mu tare mu yafe wa Sakina, saboda ita ma ƙaddara ce ta hau kanta ba tare ta shirya wa kanta hakan ba. Ni fa ko wallahi ba za a taɓa burge ni ba matuƙar ba a raba auren nan ba. Ta yaya mutum zai nuna ya gaji da ita kuma ya zaɓi wadda yake so a gaban kowa, sannan a ce wai a jira wani batu kuma? To ni idan har ba za ku iya ba, ku bar ni da shi, zan ƙwatar mata haƙƙinta a hannunsa. Dan ba zai taɓa yiwuwa a dake ka kuma a hana ka kuka ba. Idan ma ta ce ba za ta bar shi ba, ni da kaina zan shiga gaba an raba su iya ƙarfina, don ya gama cin kashinsa a kanta wallahi. Ballantana kuma ta yi imanin barwa wadda ta fi dacewa da shi, domin su yi zaman aurensu da babu irinsa a duniya, tunda sun fi kowa sanin muhimmancin so da soyayya. Dakata Iyami, ana bin komai ne fa a hankali. Idan aka ce za a yi hargowa maimakon neman maslaha, sai abin ya ƙara lalacewa. Kina kallo fa kowa bai goyi bayan abin nan da Nura ya aikata ba, hatta da shi baban nasa gaskiya yake goyon baya. Yana da kyau a yi komai a mutunce, saboda dukkaninmu nan babu bare kuma mun zama ɗaya. Don ko ni nan idan za a butawa, to Laila ta yi haƙuri ta zauna a gidan mijinta har Allah ya karkato da shi ya gano kuskurensa, ya nemi yafiyarta. Zancen Innar Musa kenan wanda ya nuna zahirin ta ji haushin maganar Anti Iyami. Hakan ya sa ita ma antin ta mayar da nata raddin da cewa ko fa Hausawa idan aka bar ku da matsalolin gidan aure, kashe mace kuke yi da takawar da Allah bai ma ce a yi zaman aure da irin ta ba. Yaushe ne mutum zai zaɓi ƙanwarka ya barka, sannan a ce kuma ka yi haƙuri ka zauna da shi? To idan ta zauna ta ci gaba da ganin haushi har zuciyarta ta buga kenan, don na ga kamar a yanzu dai wannan matakin ne kawai take jira wanda bai hau kanta ba. Saboda a gaban ki likita ya tabbatar da tana cikin barazanar rasa ranta, matuƙar bata samu sassaucin matsalolin da suka jefa ta cikin haɗarin ba. To ni dai bana goyon bayan ta ci gaba da zama da shi gaskiya, ya bata takardar sakinta kawai ta yi jinya biyu a lokaci ɗaya ta huta. Don ko zaman ta yi kamar yadda kuke hangen samun waraka, sabbin matsaloli ne kawai za su yi ta kunno kai. Saboda haka maganin a yi kada a fara. Ku barta da abubuwan da suka faru, ta ji da sauran mikin da aka dasa wa rayuwarta, ko Allah zai yaye mata damuwar kowa ya huta. Amma wannan mari da tsinka jakar yayi yawa gaskiya, don haka a duba zancen nan da kyau. A raba auren nan don ya fi alkhairi a gare ta da ci gaba da karɓar sabon kukan da babu mai iya share mata hawaye. Saboda haka na so ta bi mu Gombe ta huta kwana 2 kafin ta dawo. Sai dai tunda ta nuna ba ta son zuwa zan bar ta, amma ban lamunci ta koma gidan wannan mutumin da ya watsar da ita a lokacin da ta fi buƙatarsa ba. Shiru ne ya ratsa tsakani bayan Innar Musa ta so cewa wani abu, Binta ta yi mata alamar ta yi shiru kada ta ce komai, wataƙila hange ta yi abin zai iya zama faɗa tsakaninsu, duba da matsayin Anti Iyama a wurina da yanda ta furzar da batutuwa tana cure fuska da harare-harare. Alamun a shirye take da tanka dukkan wanda ya nuna baya goyon bayan rabuwata da Nura. To, zancen likitan da ya yi aika-aikar ina aka kwana da shi? Don gaskiya bai dace a bar shi ci bulus ba. Yana da kyau a bankaɗo abin da ya binne ko don hukuma ta hukunta shi daidai da abin da ya aikata.
Umar ne ya yi maganar bayan ya feso iska daga cikin bakinsa. A nan ma wani shirin ne ya ratsa kafin Mama Maryam ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ni a gani na babu amfanin fitar da wannan maganar daga wannan lokacin da muka ji ta a bakin Laila har duniya ta tashi, saboda mutuncinta zai tawaya idan har aka yi sakacin da labarin ya shiga kunnen 'yan tsurku. Dan kamar yadda Yaya Bilki ta rufe zancen a matsayin kariyar mutuncinta da namu gaba ɗaya, yana da kyau a bar shi a rufe a tsakaninmu da muka san da matsalar, sannan mu ci gaba da yin addu'ar Allah ya isa akan zaluncin da malamin nasu ya yi mata. Don ko abin ƙwarai mutum ya aikata sai an jarrabe shi, ballantana ya yi sharri, Ubangiji ya saka mata irin sakayyar da mu bamu iya yi mata ba." Maganar ta sa kowa ya gamsu da abar zancen a rufe, abin ne shi kamar yadda yake. Kada a ɗauki matakin da zai sa abin ya buɗe mutuncin da ake gani na da shi ya ragu, saboda al'adar mu ta Hausawa abin gori baya kaɗan, ko da ƙaddara sai an samu wanda zai kalli abin da wata fuska mummuna. Umar dai bai ce komai ba, illa kansa da ya duka yana bubbuga ƙafarsa da hannunsa, alamun yayi zurfi a cikin tunani. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zan faɗa maka duk sirrin da ke zuciyata a bayan